Bai ce su je gun Sulaimanu ba, bai ce su je gun Dawudu ba, bai ce su je gun Iliyasu ba, duk ba a ce a je gun su ba. Gun wa ya ce su je farko? Nuhu. Nuhu wa? Ibrahimu. Ibrahimu wa? Musa. Musa wa? Isa. Isa wa? Sallallahu alaihi wasallam. Kaga anan ba a kira wani annabi ba, ba a kira wani wanda ba manzo ba, bal manzannin ma ba a kira su ba sai ulul azmi, don an kawo wurin da ake neman taimakon wake da gaban isuwa a wajen Allah da zai ce ma Allah wani abu. To ai komin isuwan mutane a gun mai gida, su sun san wanda ya fi kowa kusanci da mai gida. Kullum mai gida zai tara su su huɗu suna tattaunawa akan makoman wuri kaza, akan makoman al'amari kaza. Amma bayan duk an gama, an ce sai da safe za su tashi su bar wani mutum ɗaya, shi sai asuba shi da mai gida. To in wani issue ya taso, wa za a ce, wa za a yi ba magana? To shi ne manzo Allah, shi ne manzo Allah, shi ne ba sa rabuwa da mai gida kullum. Ko da ma mai gida ya ce ka yi laifi, shi mai gidan da kanshi zai ce ya haƙuri, ba ko wani laifi ba ne kai ba, ba kanka ce laifi ne, don kada ya tafi ya bashi wuri. A annabi Allah na son shi kamar shi yayi Allah, ba Allah ya yi shi ba, saboda girmamawa kawai. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. An ce lokacin da wahayin farko ya zo masa, kafin wahayi na biyu ya zo, ya riga ya isar da sako. Mutanen Makka ta ɗauki zafi, Makka ta ɗauki ɗumi, wai Muhammadu ya ce shi annabin Allah ne, Allah ya koshi. Wuta ya tashi sosai a garin Makka. Yana jira ya ci gaba da jin sako, sai komai ya tsaya, ba wahayi. Sai ce to ko shi ɗan ne ke so ya ruɗe shi, ba gaskiya ba ne wannan abin. Yayi yayi yayi, abin ya dame, sai ce to ai bari ya maganin wannan lamarin. Shikenan sai tashi, sai je zai hau dutsen Jabal Abi Qubais. Dutse na a gindin Ka'aba, mutane sun san shi, wanda ke jikin gidan sarakuna inda ake sauke manyan mutane, mai zane zane haka, shine Jabal Abi Qubais. Sai tashi ce zai je halaka kanshi. A sai Allah ya ce na wadduha ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Kai haƙuri mana, ai Allah bai ƙi ka ba, bai barka ba, wa ma qala, bai ƙi ka ba. Ma wadda aka rabbuka wa ma qala, bai barka ba kuma bai ƙi ka ba. To saboda haka Allah ya kira shi saboda da dallashi da girmamawa. To duk abu in ya faru haka yake faruwa, sai Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa anna jismahu, jikin manzon Allah, gangan jikinsa da zahirinsa, khalisun lil bashari, irin na dan adam ne.
هو ظاهره خالص
Shikenan magana, khalisun lil bashari, tsantsan jikin dan adam ne. Ya juzu alaihi min al-afat wa tagayyurat ko wa tagayyurat, duk wanda ka ɗauka zai yi. Ya zai yi duk abin da ke samun ka kai dan uwa, zai iya samun jikin manzon Allah, ba an ce maka ya same shi ba ne, zai iya samun sa. An fahimta da kyau? Na'am.
والآلام.
Wal alam, abin da jikinka ke ji na ciwo, baka da lafiya, abin da jikinka ke ji in na sanyi, in ana sanyi, duk jikin manzo Allah zai iya samun wannan.
والأسعد.
Haka nan rashin lafiya, manzo Allah na iya rashin lafiya, ya mayi.
وتجرع كأس الدماء.
Da kuma jin kwankwada irin na mutuwa kuma yayi. Ai ana cewa a lokacin wafatin manzo Allah, abin da ya dinga maimaitawa yana cewa inna lil mauti sakarat, inna lil mauti sakarat. Mutuwa tana da abubuwa da ke raba ɗan adam da hankali, shine sakarat. Yayi ta maimaita wannan, sai yana cewa na kosa in sadu da arrafiqul a'la, Allah kenan. To wannan cewa manzo Allah ya faɗi wannan tasliya ne ga muminai. Manzo Allah ba jin, muminai ma ba sa jin zafin mutuwa, balle manzo Allah. Nassin Qur'ani ne. Shi yasa ya zama kana da karatu Alqur'ani, baka cire shi a bakin malami ba, kalmar larabcin kake fassarawa yake da haɗari. Domin Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa Alqur'ani inda yake cewa.